Halin wasu ne so su kasa mai uzuri, kamar tafiya ce a yi ta ba guziri. Ni kan baby za na jure yin jimiri, da daɗi sautinta in ta ce mini ya hubbi. Ha, baby, wannan gaskiya na fi son shi.
Ah, baby.
Ah, baby, baby.
Alhamdulillah, tunda na fara waƙa kusan da nasarar ma aka fara mana. Zan iya cewa dai gadan-gadan in shiga in ce na fara waƙa bayan an yi hutun coronavirus. Kaga daga yanzu zuwa wannan a ce ka samu waƴannan nasarorin, ai ba abin da mutum zai ce sai dai wa Allah godiya.
Da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Ni dai an haife ni a garin Kano, unguwar Hausawa da ke ƙaramar hukumar Tarauni Local Government, amma na girma a Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda har yanzu ma ina rayuwata a can.
Na'am, ya aka yi ka soma waƙa?
To, waƙa ni dai zan iya cewa tun lokacin da na fara iya rubutu na Hausa, tun a lokacin gaskiya nake kwatanta haka rubuta waƙa tun tashi na. To fara waƙa ne dai gaskiya ban yi ba sai daga baya, bayan ma already na yi gama ma makaranta. Shine na je studio kuma na fara harkar waƙa, tunda dama can ina da ambition ɗin yin haka.
A wane studio ne ka fara harkar waƙa?
Studio da na fara waƙa akwai wani studio a nan unguwar mu, studio Shela Musical Studio. A nan na fara yin waƙa.
Kamar waɗanne waƙoƙi ka fi?
Eh to, waƙoƙin soyayya su na fi yi kuma su nake yi ma dai gaskiya, duk da ina waƙoƙi na biki, siyasa, birthday, suna dai da sauransu, amma dai dama waƙoƙin soyayya nake yi kuma su na fi.
Waɗanne ne waƙoƙinka da suka yi fice?
To, waƙoƙina da suka yi fice suna da ɗan dama, amma dai wadda ta fi yin fice, Bebin Baby. Ah, baby. Ah, bebin baby. Salon ku salo na ne, adon ku ado na ne, gidan ku gidana ne. Da kin je ki faɗa wa mama kin zama ta baby.
Salon ka salo na ne, adon ka ado na ne, gidan ka gida na ne, kuɗin ka kuɗi na ne. Da ka je ka faɗa wa mama ka zama na baby.
Bayan ita akwai Risala. Wadda ake an baby ki kalli baby, ga baby za ta kalli bebinta, baby ki zo ga baby, ga baby za ta zo ga bebinta.
Ki bani hubbi.
Uhibbuka baby ya habibi na.
Ha, Risala.
Ah, za mu kai sabo.
Bayan ita kuma akwai still Kwalliya, wadda a yanzu ma ita take yin trending gaskiya, alhamdulillahi, wadda ake kai ne uwa, kai ne uba, kai ne ɗan uwa, ne maye gurbin ƙawa. Zo gona mijina mai koren damuwa, in dai da kai zan more rayuwa. Tunda kana yi min sanda baya ƙidayuwa masoyi. Ah, masoyi, wannan da dai sauransu.
Ni wake nake karatu.
Kai nake yi wa rubutu.
Kimin dan na fahimtu.
Kai ka sa nawa azantu.
Ki bar ni in fasa.
Fasa fasa mu sha ruwan kwai.
Inuwar
Me yasa ka zaɓi fagen soyayya kake fi mai da hankali akan shi wajen waƙa?
Saboda gaskiya waƙoƙin soyayya da labarin soyayya da fina-finan soyayya already gaskiya suna burge ni.
To kenan kakan taɓa yin soyayya?
Ba na soyayya gaskiya.
Kwata-kwata? Ko a baya ka yi ne aka yi ma yankan ƙauna?
Ba na soyayya.
Ka taɓa yi amma? Kuma ba wadda ta ce tana son ka?
To, Ba zai yiwu a ce ko dai ba a san ka, amma dai gaskiya ni kam bana soyayya kuma.
To wane ƙalubale ka samu a fagen waƙa?
A fannin waƙa, to gaskiya ƙalubalen da zan ce an ni gaskiya Alhamdulillah. Saboda Alhamdulillah tunda na fara waƙa kusan da nasarar ma aka fara mana tunda ba a daɗe, kaga zan iya cewa dai gadan-gadan in shiga in ce na fara waƙa bayan an yi hutun coronavirus. Kaga daga yanzu izuwa wannan a ce ka samu waƴannan nasarorin, ai ba abin da mutum zai ce sai dai wa Allah godiya. Saboda za ka ga ka je ka tarar da mutane wasu sun ɗauki shekaru ma, kuma kai a iya ɗan wannan lokacin har ka zo ka taka matsayin da wasu ma ba su taka ba. Gaskiya ni Alhamdulillah.
Ah, baby.
Ah, baby, baby.
Wato misali, ya kake ji in ka ga yadda ake hawa waƙoƙinka a TikTok?
To gaskiya ina farin ciki sosai saboda TikTok ni zan iya cewa ma salar TikTok gaskiya tashi na sanadiyyar TikTok ne Alhamdulillah. Saboda waƙoƙi na TikTok aka fara yi tunda mu ba wai fim ba ne ba ake ɗaukar waƙoƙin mu ake sa a fim kamar yadda ake yi da. Sanadiyyar TikTok ne har Allah ya sa kuma yanzu ko da babu TikTok mutum yana da fan base inda in ka saki waƙa mutane sun san ka kuma za su bibiya duk inda ka sata za su je su ɗauka.
Ita wannan waƙa taka ta Baby Baby.
Akwai wani sauran platforms haka tunda ka ga A Yunus TV haka channel ɗina da Audiomack da A Yunus ko ina shine sunana Allah da kuma duk wani platform dai mutum ya searching zai ganni zai ga kuma waƙoƙina insha Allah.
Ko ina aka searching za a ganka. Ita wannan waƙa ta Baby Baby me ya faru ka yi ta?
To abin da ya faru Baby Baby kawai na tsaya ne na duba a'a ana ta yin waƙa, to ta ya za in zo da sabon abu? In kawo sabon abu to sai na ga kuma a soyayya yanzu a'a ni ɗan abin da ake using da shi masoya suke ɗan yi wanda ya zama na modern haka. Sai na ga wannan abun in na kawo shi mutane za su karɓa kuma Alhamdulillah yau daga sanda na yi waƙan nan za ka ga yawancin mawaƙa da sababbi masu tasowa da kuma waɗanda ma sun yi kafin ni za ka ga sun ɗauki kowa baby baby baby. To ka ga Alhamdulillah haka na yi tunanin da ka kawo abu wasu ma kuma suka zo suka amfana da shi kuma suka yi kuma suka samu abin da suke so.
Wane baiti ka fi so a cikin wannan waƙa?
A cikin waƙa? Halin wasu ne so su kasa mai uzuri, kamar tafiya ce a yi ta ba guziri. Ni kan baby za na jure yin jimiri, da daɗi sautinta in ta ce mini ya hubbi. Ha baby wannan gaskiya na fi son shi.
Baby.
Tunani ya zo daki daki.
Baby.
Tsakanin miki janye shamaki.
Baby.
Salona.
Salon ka salo na ne.
Me za ka faɗa wa masoyanka?
To abin da zan gaya wa masoya na ni da su dai da akwai yadda kuma akwai amana akwai aminci. Sannan ina farin ciki da masoya na a duk inda suke maza da mata manya da yara kuma ina musu fatan alkhairi.